Wallahi tallahi ta ishe ni. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba, saboda na daɗe ina gaya masa, na fa daɗe ina gaya mai. Raina ya raina ni ne.
Kai haƙuri, ai abin da zaka duba.
Irin wa'annan masu kuɗin da yake gani mu ne maganin su.
Kai haƙuri mai gida.
A nan fa kina ganin irin abin da ya aiko min. Ni zai aiko irin wannan abin?
Haka ne, amma kai haƙuri dan Allah.
Ya haƙuri, ina zuwa, bari ki ga abin da zan.
Abin da nake da ke yanzu ba na zo in zauna ban da na shigo wurin nan. A je a kinkimo dawan nan. Ku juya a kai musu tun da wuri a riba maƙota. Saboda maƙoci na kusa kar a wuce shafa riba masa. Don kin san wani sai sun yi surbe. Wanda kuma suka san sirrin da ba sai an yi surbe ba. Su bar shi su samu shan ruwa yau.
Yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji ka rasa abin da zaka ba maƙota sai dawa, saboda Allah da watan azumin nan guda.
Ita ki ya duk ki ja mu wanda ya kamar ni a nan gurin.
Gaskiya Alhaji bai kamata ba. Ta yaya za ka ce a ɗibi dawa a rarraba wa maƙwabta a cikin watan azumin nan? Da mu muke cin dawa cikin watan azumin nan, ya za ka ci? Gaskiya bai kamata ba.
Ko ku je ku yi, in kun samu wanda ya fi ni kusa ya yi.
Amma ba ta muka kai ba.
Wallahi sai ɓoye dawa, wallahi ku matsa mun sai ɓoye dawa in hana su kan.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kai koyi da yarinyar nan Sa'a, maƙociyar nan tamu.
In ce babu.
Wallahi duk unguwan nan gaba ɗaya shinkafa, taliya, man kuli-kuli, manja, magi, wallahi duk haka ta ringa bi tana rabawa mutanen unguwan nan. Amma kai sai ka buge ka ce za ka ba da dawa da gero.
In na hana ku magana kuna min magana. Da me kuke hana da ita? Sa'a ta ce? Tun muna yan haka haka muke ganin ta. Yadda take na haka take.
To kai me yasa to ba za ka bi sahunta ba?
Tun ina yaro haka na ganta.
Kaga Alhaji, zuciya zuciya ce.
Kai wani magana.
Kai dai zuciyarka ce, kai dai ka ba da abin da ranka yake so, ita kuma zuciyarta ta daɗaɗa wa mutum abin da yake so.
Ba ni zuciya ga. Oh. Oh. To ni ki daina haɗa da ita. Na gaya maki ki daina haɗa da ita. Ta fi ƙarfin kowa.
Yawwa, ƙara toshe ta. San ruwan ya daina towa nan. A, Hajjaju, barka da fitowa Hajiya.
Sannu da aiki. Barka ka dai.
Lafiya alhamdulillah.
Ina gajiya.
Hajiya na ga sako.
Ya ƙoƙari la ba komai wannan yawa kai ne.
Wallahi ina cewa zan je in yi godiya.
Allah ba komai. Me kake yi haka ga yaran kwata da rana tsaki?
Ai Hajiya wannan makocin na Madugu yana da matsala. Ruwan gidan shi idan aka koro ne ma yake zo mu da katanga. To ƙara in toshe yanda ruwan zai riƙa komawa gidan shi.
A'a, bai dace.
Can ya ƙarata. Koma mai.
A'a, haba a wata na Ramadan, watan neman alfarma bai kamata ba kar a yi.
Hajiya a ce ayi haƙuri in banda dai ku in kun yi magana.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Bai kamata amma Hajiya a yi haƙuri kuwa.
A yi haƙuri, a yi haƙuri da Allah. Bai dace ba gashi a wannan.
To Hajiya. Allah Hajiya.
Allah riƙe.
Ikon Allah.
Yawwa.
To ai Hajiya wannan wahala yau ta gobe.
Ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri. Na gode fa Hajiya.
Amin, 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 amin.
A dawo lafiya.
Yawwa da Allah an ka samu lokaci ka je ofis ka same ni.
In Allah yadda. A'a, na gode. Allah da ke lafiya Hajiya. Haba. Irin wannan makota in kana tare da su me zai sa ka shiga kaka na kai? To haka ai shine abun buƙata.
Mai gida me ya faru?
Haba. Ai duk garin nan wallahi ba wanda ya isa ya hana na abin na fita aikata. Duba ki gani.
Mai gida kenan.
Dan Allah dan Annabi duba ki gani. Ta ce in yi haƙuri kafin in je in same ta a ofis ɗinsu. Riƙe na. Ha?
To na gode mai gida, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Kina ta cewa in yi haƙuri yanzu da na haƙuran wa za a samu wannan ɗin?
Gaskiya haka ne.
Ai mu shi yasa ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu godiya. Mu kuma yi fatan Allah ya sa ta daɗe a kai.
Haka ne.
Tunda to inda kake zuwa ka ɗan gurgura?
Gaskiya mai gida.
Yanzu me amfanin irin wannan maƙotan nawa? Me amfanin shi?
Haka ne.
Alai Madugu da maƙotaka da Alhaji Madugu ai ƙara wallahi ƙara maƙotaka da kare.
A'a a'a mai gida.
Wallahi to ai ko ba komai in dare yayi kaje na haushi.
Ka ɗauka da tsauri. Da masoyinka da maƙiyinka wata ran zai iya dawo masoyinka. Zama da maƙoci in sai haƙuri. Kai haƙuri. Yanzu ma haka Alhaji Madugun ya aiko maka da saƙo yana ɗaki. Ɗazu yara suka shigo suka kawo.
Sako kuma?
Eh, saƙo na yanzu yana ɗaki.
Shi Alhaji Madugu?
Eh.
To bari in zo in ga ko me. Ya nemi zaman lafiya kenan.
Na ce to ka baka wannan kai za ka yi amfani da shi.
Da Allah, da Allah Alhaji Madugu, da Allah saurara.
Ina? To.
Saurara mu. Ni ba irin wannan zancen ne kani ba.
To.
Sako da dai ka aika na dawa gata. Wannan tsiyar ni ba a gidana ba. Domin kai baka cin dawa Ba za ka mai da ni doki ka ce ga dawa in ci ba.
Asha.
Ko?
Asha. Wai ke yi kamar ni? Ka ga mun wanda ke yi kamar ni.
Ban gane a ga.
Nake jawo ku a jikina.
A ba wanda yake yi kamar naka sai dai wanda ya fi naka. Kaf wannan wajen namu babu wanda zai ɗauko dawa ko gero ya ce gashi. Sai kai.
Sai ni sai dan tuna da kai.
Yawwa. Ga ta nan kana gani ranka Allah ji kanta ba dan ta mutu ba.
Oh, la ilaha illallah.
Shinkafa gida gida ta riƙa aika mana. Ga sutura kafin nan sallah ta zo za ka ga ta aiko mana. Kai ba za ka koyi abin da take ba. Ka shiga cikin gida me?
Kai munafiki. Kai munafiki.
A Alai Madugu, a gyara zancenka.
Ina gaya maka abin da kai, abin da kai. Kai eh to eh yau eh na
Gyara zancenka baba, gyara zancenka baba. Eh ba dai munafiki ba, gyara zancenka baba.
dawa sai ka gaya mai wanda za a baka. Ƙarya kake. Kuma wannan makan da kai ta faɗa ɗaya muke. Ku kuke hauka. Ni ne babban yaron ta dace.
Duk kayan da ka gani na kirki a jikina ita take bayarwa.
Ba gaskiya mana. Gaskiya mana aka raba ni da ita. Munafukan banza munafukan.
Waye zai maka da ita?
Duk wallahi dukan ku munafukai ne. Duk munafukai ne kun je kun ta kun tare. Wai in akwai wanda ya san ni kaman wallahi billahi ni ne babban yaron ta.
Alai Madugu. Alai Madugu.
Kuka yi munafunci daidai da kuka liƙe.
Baki ne ba, na san yaronta ne kai, amma ka sani ba fa kai kaɗai ne yaronta ba.
Eh.
Kuma kai ka san abin da kai, ka san abin da kai kuka rabu da ita.
A kun sha kaina, kun sha kaina. Ko mun kurciya. Ba abin da ne, wala ba abin da kurciya kuka yi mun munafukai.
A ka sani, wallahi ka sani, ka gyara.
Kurciya kuka yi mu. Har shinkafa ta baku.
A ta ba mu shinkafa, kuma wake ma yanzu ina towa aka ce gashi nan ta aika shi.
In Allah da ba za ta baka ba. In Allah da ni za ta ba.
Yawwa kuma in me
Waken ba.
sai dai a baka baki wallahi. Wallahi sai dai a baka baki.
Allah wajen bakin wake kuwa. Allah wajen bakin wake wallahi. A ce ban ci farin wake ba sai bakin wake. Me aka yi aka bakin wake? Munafukan baza munafukan wofi. Ni ma ni da shi ba rufin asiri ba ne. Ba ita ce take ba mu ba. Ni ta jefa da ni ba ni ba kowa ba ne ni a ni waye. Tana ta tsinto sabbin kadangarun bari.
Dama sai da nace muku mu yi sammako tun jiya, nace muku mu yi sammako mu fito. Shine tsakanin da Allah ku duba sai da rana tana kallon idon mu wai za mu fito yanzu.
To ni dai ku riga da kun san cewa ina da miji. Yanzu ma fa ni ko gaya mishi ba ban yi na fito.
Ah, to sannu da wata matar aure da wata matar kulle, ni yanzu babu ruwana da ita.
Da ke take?
In zan fita ni da asuba ma zan dinga fita yanzu.
Ya fi sauƙi, ni ma sammako zan rinka yi kawai, shine magana.
Wata kana shi ma wallahi Allah taimaka ma wasu barna ce.
Eh. Subhanallah.
Wallahi malam.
Subhanallah. Haba Alhaji Madugu.
Ai
Yanzu kai taimakon ne ba ga amfaninsa ba?
ina amfanin sa? Me amfanin sa? An daina gaba ɗaya. Mutumin da na kawo wani abu na taimako na bashi amma ya tsige ya same ni yin da ya shiga ba ne yake fita ba ya damun da kana kaza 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 kaza. Eh kuma daga baya wani maganan banza ka san shekaru 7 ba mu magana.
To ina zuwa. Alhaji Madugu, da can kana taimaka masa ne ko kuwa?
Dan me zan taimaka mashi? Na shekaru 7 ba mu magana ma da kana ce ta bayana in taimaka masa ko kai da ni na yi.
Yanzu na ji bayaninka, ka ga rashin taimakon nan duk shi ya ja wannan rigimar ba kwata ba ce. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka riƙa ci gaba da taimaka masa ka ga yadda al'amura za su canja. Kana taimaka masa wallahi komai sai ya canja.
To ai shine da bashi dawa.
A'a, yanzu saboda Allah saboda Annabi da watan azumi ka ɗau dawa ka ba mutum maƙocinka, kuma bayan kai ba da dawa na kake amfani ba. Shi Allah subhanahu wata'ala ya fi so ka kyauta da abin da ka fi so. Kana cin dawa a shinkafa ba da shinkafa, makaroni kake ci ba da makaroni, acca kake so ba da acca, iburo kake ci ba da iburo.
To
Amma ba kai ka ci shinkafa ka ba wa maƙocinka dawa ba. Idan ka ba da abin da kake so shine abin da Allah yake so kenan. Sai yi maka sakayya mai kyau gwagwaba.
eh ga gashi nan irin abin duk mutane mu sun ba da abun nan.
Yawwa.
Bibi malami da sa boil da sa wannan kaya mai ai shi kenan ma.
To do Allah do Annabi.
Kai ko me kake a nan gurin a tsaye? Ana tafiya sallah. Yanzu kai an yi ba za ka kintsa rayuwarka ba. Ka zo ka ware kanka waje ɗaya. Ba don mutane su zarge ka ba.
Haba baba. Don gudun fa bana son zargi shi yasa fa na waro kaina na kawo kaina cikin mutane saboda a dinga gani na. Haba baba.
To ai wannan ɓoyen da kake shi ke jawo a zarge ka ɗin. Kai baka san ana zai ba ne?
Kaddi an ga wata baba.
Tashin hankali. Kai ka fa ganin rana ko? Eh? To abin da ke so da kai yanzu, mu je ka wuce, ka shiga gida ka gyara jikinka, ka zo ka fito ka tafi masallaci. Kuma daga nan ka riƙe bakinka.
Kar ka sake sa wani a bakin ka, cire wani abin ka yar. Ko baka ji ba ne?
Minti kaɗan baba.
Kana mu je da minti kaɗan zaka yi mu je sauka mu je. Sauka mana. Sauka. A can can dai kar ka bar kai kai kai. Mu je mu je mu je mu je mu je mana. Allah sauƙi mu je.